Koyon karatun Hausa tare da Abdullahi Ashwar.
Darasi na 9.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a cikin wannan shiri na koyon karatun Hausa a darasi na 9. To kamar yadda kuke gani, a yanzu mun shiga cikin muzakkira ta uku, ga ta nan aka ce koyon karatun Hausa tare da Abdullahi Ashwar fita ta uku. To insha Allahu yanzu za mu ɗora mu ci gaba mu ga ita kuma wannan da me take tafa da shi. To gashi nan aka ce mun koyi haɗa sauƙaƙan jimloli a fita ta ɗaya da fita ta biyu. A yanzu kuma za mu koyi yadda ake harhaɗe gaɓoɓin kalma. To za mu gani ya ake harhaɗe gaɓoɓin domin magana ta cika. Da duk ba mu yadda ake haɗewar ba, ma'ana ba mai sukuni na Hausa ba yadda ake sukuni. Kamar misali kalmar da ta kanta har haɗe, wannan har ɗin ba mu san yadda ake sa ire-irensu ba. Mun san irin su a, e, i, o, u, ba, be, bi, bo, bu, ca, ce, ci, co, cu, za, ze, zi, zo, zu da sauransu. To amma dai ba mu san ya ake maƙale wata gaba da wata gaba ba. To insha Allahu yanzu za mu fara yin duba akan wannan. To lamba ta farko ga ta nan B ce ba. Waya ake sa ta? Misali ab ba, abba, babba, babba, dabba, dabba, gab, tabki, abki, hubbi, abdu, muhibba, tabbas, ladab, rubdugu, larabci. To wannan shine misalai na irin yadda ake yin haɗewa da harafin ba. Sai harafi na biyu kamar da muke gani shine ca. Acca, acca, halacci, halacci, fitacce, tatacce. Harafi na uku gashi nan shine da. Aka ce adda, adda, idda, idda, raddi, raddi, madda, madda, addini, bad, ƙaddara, ƙididdiga, hadda. Wannan kenan na harafin da. Sai kuma na harafin fa. To na harafin fa gashi nan za mu karanto shi insha Allah. Saffa, saffa, kaffa, huffi, afkawa, tufka, tafkawa, kaftawa, tsafta, ƙwaƙwaf, gashi ƙwaƙwaf, rafta, saɗaf. Sai abu na gaba shine ga. Gaggawa, gaggawa, gwaggo, gwaggo, rago, bagla. Sai harafin ha, misali ah, Ahmad, sahba'u, sallah, sunnah. Harafin ai kenan ko i kamar yadda ake kiran shi da Hausa. Misali ai, kai, sai, rai, dai, mai. Kaifi, aiki, raini, kawai, daidai, luƙui, Maita, baiti, taimako, saiti, sosai, moi-moi, ƙosai, waina, baiko, akwai, ƙwai. Sai lamba ta takwas, ita ce harafin ja. Jajjage, Dajjal, bajaj, jijjiga, hajji, hujja. Harafin ka: sak, tak, bukka, makka, dakakke, sakakkiya, birjik, zakka, duk, kyakkyawa. Harafi na 10 shine harafin la. Ƙal, kallo, lalle, tsalle, bille, sallah, illa, salwa, halwa, kalwa, hulɗa, aljihu, aljani, allo, alli, ɗalhatu. Harafi na gaba shine harafin ma. Tam, sam, amma, Mamman, amsa, tambaya, tambai, ƙamƙam, dambe, tumbi, ƙumba, gumba, humra, tinjim. Sai harafi na gaba, harafin na. Nan, can, ban, sun, kun, sunna, manna, banki, gunki, abinci, randa, kwando, indo, sanda, tanda. Sai abu na gaba shine karanta, mantuwa, tsintsiya, kundi. Sai harafin ra, wanda bayan shi daga shi akan shi za mu tsaya insha Allah sai a darasinmu na gaba. Aka ce har, bar, kar, birjik, harraƙa, harbi, arziki, samfur, sirdi, gardi, barci, tarko, farko, surki, karta, akurki, sarki. To a nan muka kawo ƙarshen wannan darasi na tara. Sai Allah ya kai mu wani lokacin inda za mu zo da darasi na gaba insha Allahu, mu ci gaba da haruffan da suke gaba har mu kai ya zuwa ga ƙarshen su. Da fatan ana kalla ana sake maimaita domin ƙara ƙwarewa. Allah ya taimaka mana gaba ɗaya, amin. Mun gode, sai an jima.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.